Karatun littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين وانصر الإسلام والمسلمين. أما بعد.
Malam ya yi magana a wani littafi cewa matattara ko abin da ya tara gaba ɗaya cututtukan zuciya su ne cututtuka guda biyu. Duk wata cuta in dai ta shafi zuciya, to tana komawa ne zuwa ga ɗayan waɗannan cututtuka guda biyu, shine abin da ake ce ma ashubuhat da kuma ashahawat.
وقد تقدم أن جماع أمراض القلب هي أمراض الشبهات والشهوات، والقرآن شفاء للنوعين. الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين وانصر الإسلام والمسلمين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: الباب الخامس في أن حياة القلب وصحته لا تحصل إلا بأن يكون مدركا للحق مريدا له مؤثرا له على غيره. لما كان في القلب قوتان، قوة العلم والتمييز وقوة الإرادة والحب، كان كماله وصلاحه باستعماله هاتين القوتين فيما ينفعه ويعود بصلاحه وسعادته. فكماله باستعمال قوة العلم في إدراك الحق ومعرفته والتمييز بينه وبين الباطل، واستعمال قوة الإرادة والمحبة في طلب الحق ومحبته وإيثاره على الباطل. فمن لم يعرف الحق فهو ضال، ومن عرفه وآثر غيره عليه فهو مغضوب عليه، ومن عرفه واتبعه فهو منعم عليه. وقد أمرنا الله سبحانه أن نسأله في صلاتنا أن يهدينا صراط الذين أنعم الله عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولهذا كان النصارى أخص بالضلال لأنهم أمة جهل، واليهود أخص بالغضب لأنهم أمة عناد. وهذه الأمة هم المنعم عليهم. قال سفيان بن عيينة رحمه الله تعالى: من فسد من عبادنا ففيه شبه من النصارى، ومن فسد من علمائنا ففيه شبه من اليهود، لأن النصارى عبدوا بغير علم، واليهود عرفوا الحق وعدلوا عنه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah maɗauki da ya sake haɗa mu a wannan safiya ta Lahadi, 7 ga watan Zulqa'adati a shekara ta 1438 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 30 ga watan 7 a shekara ta 2017 a lissafin miladiya. Darasin mu kenan na 25 a karatunmu na littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya, wanda a cikin sa za mu tashi yau a babi na 5. Amma kamar yadda muka tsaya a wancan darasi na 24, muna tattauna akan asbabu inshirahi sadri. Daga cikin abubuwan da malamai suka ambata da sukan sa mutum ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali shine kyakkyawar alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala, musamman idan mutum ya tsaye da tauhidi kuma yana biyayya ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ji mun kawo maganar Imam Ahmad bin Hanbal ko da yake cewa ya duba Alkur'ani ya samu cewa akwai wurare 33 da Allah ya ba mu umarni mu bi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya jero wasu daga cikinsu. Ce wannan ya nuna cewa babu yadda za a yi ɗan adam ya ci nasara a duniyarsa da lahirarsa sai ya yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mutum ba zai samu natsuwa ba a abin da yake har yanzu sai idan yana biyayya ne ga manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da mutum zai bi, ko ɗan adam ko wata manufa, in dai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bi ba, to ba za ka same shi da natsuwa ba. In dai mutum yana kan wata harka daban ba biyayya ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, to yana da kokonto a zuciyarsa. Tsayi muna cewa Duk abin da mutum yake bi in dai ba manzon Allah bane sallallahu alaihi wasallama, zaka samu cewa yana da kokonto akan wannan abu. Kakan samu jahili yana da yaƙini, ko dai yana da aure yana da yaƙini, saboda shi yana bin wani ne a ce yayi yayi, har zai iya zuwa a ce zagi wani ya zagi wani, la'alla ma a ce ya ɗau makami ya kashe wani ya kashe, ba saboda yana da yaƙinin sosai a zuciyarsa ba, kawai saboda ya yarda da wanda yake bi. To amma duk mutumin da yake ba akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba, ba manzon Allah ne a gabansa cewa ya bi shi ya shiga aljanna ba, to tabbas akwai kokonto a zuciyarsa, ba shi da yaƙini a addini. Haka mutumin duk da yake son ya samu yaƙini da natsuwa, to ya zama mabiyi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da ke nuna mana ƙarfin wannan irin abu shine abin da Malam Ibn Qayyim ke bada labari, yana cewa lokacin da aka kama Ibn Taymiyyah aka tsare shi, an tsare shi ya kai tsarewa ta kai sau 6 akan abubuwa da dama. Malaman gari su kai ƙararsa saboda cewa suna cewa yana yaɗa wata aƙida da ta saba ma abin da suka sani. Mun sani kuma dama aƙidar ita ce kiran mutane zuwa su tsaya kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan mutanen sun saba biyayya ga wasu abubuwan daban, ko wasu mutane ko wasu fikirori daban-daban a babi daban-daban, babin sunayen Allah da sifofi, babin ƙaddara, babin abin da ya shafi al'amur bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, harkar khawarijawa da sauransu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya dawo da mutane kan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a cikin ƙararraki da ake kai shi, ko lokacin da yana prison, Ibn Qayyim yana cewa suna cikin tashin hankali akan halin da yake ciki, amma yace in suka kai masa ziyara sai su same shi, yace daga sun gan shi ya musu 'yan jawabai kawai sai su ji ashe shi ya fi su ma kwanciyar hankali. Su a waje suke, shi yana kurkuku, amma kuma ya fi su natsuwa saboda me? Wannan abin da Allah maɗauki ya hore masa na inshirahu sadri. Kana ƙuntata wa mutum ka ga hankalinsa bai tashi ba, saboda me? Yana tare da Allah, yana da kyakkyawan dogaro ga Allah, ya san kuma matuƙar abin da ɗan adam zai masa a duniya shine a ce ya raba shi da rayuwa. To kuma rabuwa da rayuwa ba ta yiwuwa sai ajali ya zo. Za a iya baka wahala, za a iya musguna maka a rayuwa, a kore ka daga gida, a ƙwace mata, a ƙwace kayan kasuwanci, a zazzage ka, ka wuce, a ƙima sallama, duk waɗannan irin abubuwan. To idan mutum yana tare da Allah ɗin hakikatan, yana kan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wannan ba zai dame shi ba. Falyaqul man sha'a ma sha'a an yaqul, wanda ya ga damar duk abin da yake so ya faɗa ya faɗa, kai kana nan tare da abin da ka amince da shi. To kuma babu abin da zai sa ka samu irin wannan natsuwar idan babun sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum yake sau da kafa ba. Bayan abin da ya shafi zikiri, daga cikin abubuwan da suke taimakawa mutum samun natsuwa da kwanciyar hankali shine taimakon al'umma, taimakon mutane, sa hannunka cikin rayuwar mutane, bibiyar halin da suke ciki. Wannan yana cikin kaza, taimaka masa. Wannan yana buƙatar wani abu, taimaka masa, gwargwadon abin da kake da shi. Ba a nufin cewa sai kana da kuɗi ko ba ka da kuɗi. Halin da mutane suke ciki, kai musu ziyara da sa musu nutsuwa da kwanciyar hankali, kai nasiha da zaka yi wa mutum ya kwantar da hankalinsa akan talauci, sadaka ce. Sakin fuska da zaka yi wa ɗan uwanka sadaka ce, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata. To ita ma tana sa mutum ya samu inshirahu sadri. Da haka dai damuwarka da lamarin da mutane suke ciki yana taimaka maka ka samu wato wannan abin da ake nema na kwanciyar hankali. Muna roƙon Allah maɗauki ya ba mu wannan wato kwanciyar hankali ɗin. Zikiri da bamu gama magana saba, daga cikin abin da zai taimaka maka akan zikiri shine zama ka lazimci zikirin Allah a sirrinka da kuma a bayyane. Kada ya zama zikirinka a gaban mutane ne kawai, a masallaci yadda wani zai gani, ko a ƙofar gidanka kana zaune ka ja carbi kai ta ja kai ta ja, in ka koma cikin gida kuma ba ka yi sallah, kana yawan nafilfili a masallaci jama'a suna gani, in ka koma gida kuma ba ka yi, ba haka ya kamata ba.
Zikirinka da'iman, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yadhkurullaha ala jami'i ahyanihi. A kowane yanayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Daga ciki kuma har yanzu, kamar da muka ambata, zikirin da zai taimaka maka ka samu kwanciyar hankali, Allah maɗauki ya ba mu labari: innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Lalle waɗanda suka ji tsoron Allah, waɗanda suke siffarsu ita ce ta tsoron Allah, su masu tsoron Allah ne, masu bin dokokin Allah ne, idan wani abu, wani yanki na shaiɗan ya shafe su, ma'ana shaiɗan ya biyo ta kansu, ya jefa su cikin wani yanayi da zai raba su da Allah maɗauki ko ya sa ya musu saɓon Allah, tadhakkaru, sai su tuna, suna tuna Allah, sawa'un tadhakkuri kawai na zuciya ko tadhakkuri da harshen su, su ambaci Allah subhanahu wataala, fa idza hum mubsirun, sai kaga suna gani, maimakon su zama makafi ne a hannun shaidan yana juya su yadda ya ga dama ya sa su a hanyarsa, sai kaga Allah maɗauki ya shirye su. Don haka idan mutum har ya lazimci zikirin Allah subhanahu wata'ala, to zai samu nutsuwa. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum mene bi dhikrillah. Yawa, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Waɗanda Allah waɗanda suka yi imani kuma zukatansu suke cikin natsuwa da ambatan Allah. Ka samu natsuwa da'iman da ambatan Allah. Ambatan Allah ba wai kana tsalle-tsalle ba, a'a, duk abin da za ka yi akwai zikirin da za ka faɗa a ciki, shine ma'anar ambatan Allah ɗin. Lokacin za ka tashi daga bacci akwai abin da za ka faɗi, kwanciyarka akwai abin da za ka faɗi, fitowarka daga gida akwai abin da za ka faɗi. Duk kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana wannan. Kana zaune, kar ka bari wani ya zo ya shagaltar da kai da ƙila da ƙala da yi da mutane. Ka kwantar da hankalinka, ka nutsu, ka riƙa yawan istighfari da tasbihi da kabbara da hailala. Waɗannan abubuwa ne da mala'iku rige-rige suke su zo su karɓe su, su yi sama da su wurin Ubangiji subhanahu wata'ala idan mutum yana yin sa. Kaga ko bai kamata a ce mutum yana wasa da waɗannan abubuwan ba. Kuma ba yadda za a yi, ko a duniyance ka kwatanta ka gani, da duk mutumin da kake tare da shi kake son sa, to za ka ga shi ma yana karkata zuwa gare ka, yana son ka. To ina ga mahaliccinka? Me yasa ba za ka zama tare da mahaliccinka ba? A kowane minti naka kana tune da shi, kana tune da shi, kana yana kuma ambace a bakinka. Duk abin da mutum yake so ya fi yawan zancensa. To idan ku kai mai san Allah ne, ka fi yawan ambatan Allah. Ba abin da ke sa mutum ya samu irin waɗannan abubuwa na zikiri na natsuwa irin zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin alamar imani da alamar mumini mutum ya zama cewa shi mai zikirin Allah ne. Alamar munafiki ko ita ce mai la yadhkuruna Allah illa qalila. Don haka za ga munafikai ba ruwansu da ambatan Allah. Duk lokacin da kaga kayi nisa daga zikiri, yanzu mutum ya bincika ya gani rabansa da ya zauna bayan sallar asubahi yayi azkarus sabahi, bayan la'asar yayi azkarul masa'i, da yawan mu ba mai wanda ake tasbihi 33, hamdala 33, kabbara 33, a cika da la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Mutane wasu da yawa ma wannan din ma ba sa yi. To wallahi ba ƙaramin hasara bace a ce mutum baya zikirin Allah. Hasara ce a rayuwa, bala'i ne, kuma akwai wahsha da za ta same shi. Wahsha shine mutum ya riƙa samun kewa tsakaninsa da Ubangiji. Kullum yana jinsa tsakaninsa da Allah shi baƙo ne, ba ahali ba ne a gidan Ubangiji subhanahu wata'ala, a fadar Allah. To wannan kuwa masifa ce ga mutum. Wajibi mutum ya ware lokaci, ko bai ware lokaci na ya zauna ya yi tasbihi da hamdala da sauransu ba, to ya zama koyaushe yana cikinsu. Ku ga malamai yadda suke yi da'ima. Ana hakaitowa dangane da babban malamin duniya baki ɗaya, Malam Abdulaziz bin Baz, waɗanda suke kusa da shi suna ba da labari, wallahi ko darasi ake yi an gama za a karanto masa tambayoyi, tsakanin tambaya da karanta wata tambayar istighfari yake, baya barin lokaci haka kawai ya tafi, baya wani abu na amfanin al'umma. To irin waɗannan abubuwan mu mantawa muke da su, kuma gashi abubuwa A zamanance sun zo mana da shagaltar da mu da al'amura da yawa, musamman harkar waya ɗin nan da ta zo wa mutane yanzu. Mutane gaba ɗaya rayuwarsu ta koma waya. Kuna zaune da mutane a gida ɗaya, ana zaune a falo ɗaya, hirar ma wata wahala take musu yanzu, saboda shi yana can yana hira. Da za ka samu mutum biyar a falo ɗaya ana zaune, sai kowa riƙe wayarsa, kowa yana yi da abokansa a can a wata duniyar, nan kuma da 'yan uwanka na jini da abokanka, wani ma ya je gun mahaifiyarsa zai gaishe ta, suna tattaunawa kuma ga waya a hannunsa. Duk waɗannan musifu da suka zo mana suna cikin abubuwan da suka nesanta mu zuwa ga Allah. Ya kamata 'yan uwa mu san iya inda muke amfani da waɗannan abubuwa. Duk abin da ba zai kai muna amfani dangane da duniyarmu da lahira ba, to mu watsi da shi. Allah ya tsare mana. Daga cikin sabubban har yanzu da za su taimaka wa mutum inshirahu sadri shine ar-ridha bi qada'illah, yarda da hukuncin Allah. Ka zama kai mai yarda ne da hukuncin Allah da ƙaddararsa. Ya rubuta tun kafin ya halicce ka, tun kafin ya halicci sammai da ƙasa da shekara 50,000. Duk abin da za mu aikata Allah ya riga ya gama rubuta shi tun kafin wani lokaci. Don haka ka yarda da hukuncin da ya maka. Allah ba ƙinka yake ba in ka samu kanka cikin talauci, ba ƙiyayya ba ce. La'alla ma ya zama sababi ne na rahama a gare ka. Wani abu na rashin lafiya ya same ka, kwantar da hankalinka, sallama wa Allah, Allah sai rubuta maka lada a kai. In ku kai ƙunƙuni, kana hancini, kana jin zafi don me Allah ya maka kaza bayan ga 'yan uwanka duk lafiya, Allah maɗauki sai hana maka wannan ladan da ake samu an yi haƙuri, baka haƙura ba. To arrida bi qada'illah sababi ne babba daga cikin waɗannan sabubba da suke taimakawa mutum. Duba ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ɗansa Ibrahim ya rasu, ya yi hawaye sai da ya zub da hawaye, amma haƙuri yayi. Kuma me ya ce? Innal aina la tadma wal qalba la yahzan wa la naqulu illa ma yurdi rabbana. Amma ba za mu faɗi komai ba sai abin da zai yardar da Ubangijinmu, Ubangiji ya yarda da mu. Da haka a kowane lokaci ka zama kana yarda da Ubangiji subhanahu wata'ala akan halin da ya maka. Yarda da ƙaddara ba ta nufin cewa kar ka tashi ka zabura ka nemi abu. In kana cikin wahala to ka nemi canjin wahalar, ai baka san ƙaddarar ba. Wannan ɗin ne da kaga ta faru, tabbas an rubuta ta, domin da ba a rubuta ba ta faru ba. Amma ba a gaya maka haka zaka tabbata ba. Don haka in kana cikin talauci tashi ka nema, kana cikin nemar la'alla Allah maɗauki sai ya buɗa maka kuma sai ka fita daga wancan yanayi. Tunda shi ma a cikin sirrin Allah ne, baka san me aka rubuta maka a ƙarshe ba, ba ce aka yi haka zaka dawwama ba. Don haka ka tashi ka nema, Allah subhanahu wataala zai yaye maka. Har yanzu daga cikin abubuwan ne suna da yawa. Daga cikin abubuwan har yanzu tarkul ma'asi, barin saɓan Allah. Barin saɓo yana sa ka samu nutsuwa da Allah, yana ɗebe maka kewa. Kun san me ake nufi da kewa ai? Shine wahsha da ake faɗi, ka ji zuciyarka ta yi nisa da wani abu. Me yasa ake cewa mutum a je a ɗebe masa kewa? Idan kewa ta yi wa mutum yawa, ma'ana ba shi da abin da zai ba shi natsuwa da kwanciyar hankali. To babu babbar kewa da mutum zai samu shine a ce baya shiri da Allah. Babbar ɗeba kewa ko a ce yana tare da Allah, musamman a ce baya saɓan Allah. Kai ƙoƙari ka bar saɓan Allah. Saɓan Allah in yi mutum kanta ya ma katutu a zuciya, to kana shiga bala'i. Babban bala'in da mutum zai samu ya zama Allah ba ruwansa da kai, har ka ji an sa ka cikin waɗanda fatubi'a ala qulubihim, Allah ya kulle zuciyarsu gaba ɗaya, ya yi hukunci alheri ba zai shiga ba. To kar ka bari ka faɗa cikin waɗannan, ka riƙa ƙoƙari kana tuba, ka nisanci a saɓan Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah zai baka wannan abin da ake nema, wato na wato kwanciyar hankali da nutsuwa. Allah maɗauki ya gaya mana yusari'una fil khairati, ma'ana yusabiquna fit ta'ati. Duk mutanen kirki halin su kenan. Wanda ko baka ganin yana ƙoƙari, yana ɗawainiya, yana rige da ɗan uwansa akan aikin alheri, to yana da matsala. Allah maɗauki ya siffanta waɗannan bayan Allah, innahum yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Za su samu khushu'i. Haka kana son ka samu wannan khushu'i, ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali, to ka nisanci A saɓan Allah, in ka nisanci saɓan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala shi kuma wato zai ja ka kusa da shi kuma ya baka kwanciyar hankali. A shi saɓan Allah, kamar da Malam Ibn Qayyim ya kawo a cikin Aljawabul Kafi, hanyoyi ko abubuwa wajen 46 da saɓan Allah ke jawo mutum na lalacewa. Wata in an samu damar karanta shi ma biyo, la'alla kuma a cikin waɗannan dai za mu gani, tunda yakan maimaita wasu abubuwa ɗin. Abubuwa na cutar jiki da cutar ƙwaƙwalwa da cutar zuciyarka saboda saɓon Allah suna nan da yawa. A zamanin yanzu dai muna cikin yanayin da kowa ya san abin da saɓon Allah ke jawo mutane, cututtuka iri-iri wanda da babu labarinsu, ba a san su ba, sai zuwa suke, yau wannan ta fito, gobe wannan ta fito. La'alla da akwai su ba a san sunayensu ba ma, yanzu kowanne gashi nan sunansa, abinci ko a gani, wani ta hanyar jini, wani ta hanyar fitsari, wani ta hanyar menene, duk gasu nan. Kuma duk saɓon Allah yana cikin abin da ke jawo su. Naka ka nisanci saɓon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai wato maka maganin waɗannan abubuwa na damuwa kuma ya baka kwanciyar hankali. Inna dhunuba jirahatun wa rubba jurhin waqa'a fi maqtal. Ibn al-Qayyim ne yake faɗin wannan, yana cewa shi zunubi rauni ne, gyambo ne. Wataƙila za ka iya samun wani raunin ko wani gyamban ya auku a makasa. Ba kowane gyambo ne yake aukuwa a wurin da za a iya warkewa ba. Haka ne ko ba haka ba? Yawwa, wani abin ungulando ne ƙarami, za ga nan da nan ya warke, ko a ƙafa ko a cinya ko makamancin wurare. In ko ya samu makasa, wurin da yake kusa da maƙogoro, kusa da abin nan, kusa da zuciya, irin waɗannan wurare, nan da nan sai ka ga abu ya tafi, abu ya lalace. Abubuwa irin su ciwon ƙoda ɗin nan da sauransu, ga ai ta bincike a rasa diya da za a yi, ba a samu maganin su ba. To duk saɓon Allah ma yakan jawo mutum irin waɗannan abubuwa ba tare da ya san haka ba. Haka mutum ya ƙoƙari ya nisanci saɓon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala kuma sai ya kare shi, ya ba shi wato mafita daga irin waɗannan al'amura. Allah maɗauki muke roƙo ya yassare mana, ya tsare mu. Daga cikin abubuwan har yanzu manya-manyan sabubba na wato kawo mutum kwanciyar hankali, na yi maganar wannan ko albu'udu anil ma'asi, duk shine dai wannan yake faɗi. Akwai wasu abubuwan dai da dama, mu faɗe su a taƙaice insha Allah sai mu wuce. A wata kissa dai nan da wani malami yake kawowa dangane da malaminsa, yake cewa ya yi shekara 40 bai saba wa Allah ba, kuma wannan yana daga cikin sababin lafiyar jikinsa. Wani bawan Allah, ana hakaito kissarsa, ana zaune da shi, ya zabura ya miƙe tsaye, shekararsa kuma 100 a duniya, shekara 100, amma kuma ya tashi miƙewa, ya miƙe irin miƙewar saurayi. Aka ce, akar makallahu, wannan irin miƙewa? Ya ce, wannan gaɓuɓɓan da kuke gani mun kiyaye su lokacin da muna samari, ba mu saba wa Allah da su ba, sai Allah ya kiyaye mana su, gashi har mun tsufa suna nan kalkalau da su. Da haka yawan saɓan Allah yana sa tsufa da wuri, yana sawa lalacewar jiki da wuri da lalacewar zuciya da wuri. Wannan kuma kar wani, kar misali mutum ya ɗauki cewa haka da'iman abin yake, amma dai yana cikin sababi. Wani lokacin wahalar rayuwa ce za ta sa mutum ya canza da wuri. Kar ka ga mutum ya canza nan da nan da wuri ka ce masa saɓan Allah, ba lalle ba ne, amma yana daga cikin sababin da kan sa a samu haka ɗin. Allah muke roƙo ya tsare mu. Mu ƙyale wannan ɓangare ɗin. To akwai abubuwa dai da dama, daga cikinsu khushu'i a sallah. Shi kansa khushu'i a sallah yana sa mutum ya samu natsuwa da'iman. Kullum ka ribaci sallarka ta zama hanya ce da za ka yi ƙoƙarin ka samu kyakkyawar alaƙa tsakaninka da Ubangiji. In kai haka, insha Allah ta'ala, Allah zai yassare maka al'amura. Na faɗi kuma ɗazu al-ihsanu ila al-khalqi, ko taimako ga mutane. Daga cikin hanyoyin har yanzu akwai ash-shaja'a, ƙarfin zuciya, shi ma na sa mutum natsuwa. Kar ka zama talaɓaɓo ko talalaɓo ake cewa ko yawwa, ka zama mai ƙarfin zuciya, ba kowane abu ne zai girgiza ka ba. To wannan yana sa shi ma ka samu a kwanciyar hankali. Amma idan ka bari ɗan abu kaɗan ya girgiza ka, fitina kaɗan, rashin karyawa ta yau, rashin abincin ranar yau, kawai ya girgiza ka, ka rasa me za ka yi, kullum kamar kai kaɗai ne mai talauci, kai ta yawo kana kaiwa ƙara.
Yau wallahi ba kaza, yau wallahi ba kaza, ya je gun wannan a karɓa, a je gun wannan. Irin wannan halin ba shi da kyau. Ka yi ƙoƙari ka riƙa cijewa irin yadda kowa ya cije. Kowa a cikin wannan wahalar yake. Ka tarbiyyantar da kanka, ka ga cewa kana natsuwa, kana kwanciyar hankali, kuma ka roƙi Ubangiji. In ka roƙi Ubangiji, wallahi kana fitowa baka roƙa ba ma sai ka ga ka samu. Amma in ka roƙi ɗan adam, sai ɗan adam ya wulaƙanta ka, kuma Allah ya ji haushin ka ya ƙyale ka. Shi ko Allah in kana tare da shi kullum ya zama shi zaka roƙa, ya Allah ba ni kaza. Shi yana fushi da kai ne in baka roƙa ba. Shi kuma ɗan adam in ka zo kana roƙonsa a lokacin zai fushi, saboda shi baya son abunsa ya ƙare. Shi kuma Allah nasa abun baya ƙarewa har abada, kuma zai yi fushi da kai in baka zo ka roƙa ba. To don me zaka tafi gun wanda zai wulaƙanta ka? Ka natsu, ka kwantar da hankalinka, ka je wurin Ubangijinka da'iman ka roƙe shi, Allah sai ya baka. Daga cikin abin da har yanzu zai taimaka mana fitar da wato dattin zuciya daga cikin siffofi marasa kyau, ka koma daga siffofinka gare masu kyau da za su taimaka maka. Kada ka riƙa bari kamar da nake ambatawa ran nan, ka zauna haka kawai kana tagumi, damuwar duniya wai kamar ta kashe ka. Ka riƙa shirya waɗannan abubuwa ɗin, ka sassauta wa kanka damuwa. Daga ka ji abu ya dame ka, je ka ɗauki wani abu kai, ɗauki Ƙur'ani ka karanta, ko ma zikirin Allah. Je ka zauna da abokanka na ilimi ku tattauna ilimi. Shiga da kai da iyalinka ku tattauna, kar ka guji iyalinka, ku yi hira da 'ya'yanka, ku yi wani zancen da zai ɗebe ma kewa, ka manta da damuwar da ta dame ka. Amma idan ka bari damuwa ta nukurkusa ka, to shikenan sai ka rasa kuma mafita daga cikin abin da kake ciki. Tarku fudulin nazari wal kalami, daga cikin abin da zai taimaka mana shine barin kallace kallacen banza da surute surucen banza. Duk abin da ba shi da fa'ida na kallo, kar ka zauna yin sa. Kallon fina-finai ba ka da lokacinsa. Duk abin da zaka kalla, ka zauna ka yi tunani akan wata muƙarana, ka gwada tsakanin kallon fim ɗaya da faɗin subhanallahi al'azim. Ka faɗi kawai subhanallahi al'azim, ka kwatanta wanne ne ya fi maka. Ba kowa zai gano bambancin ba. Wannan zai cika maka duniya gaba ɗayanta da lada da kuma yayi maka bala'i, wannan subhanallahi al'azim. Kuma Allah ya ɗaukaka maka daraja duniya dai da duk abin da ke cikinta, to ladan subhanallahi al'azim ya fita. Shi kuma wannan ɗan hinken nan abu ne ka zauna kake kallonsa, kuma zai jawo maka sababin ɓacin rai ma da tashin hankali da damuwa. To kowanne in ka kwatanta kai muƙarana, sai sa maka ka kwantar da hankalinka, ka rabu da waɗannan abubuwa. Ina ga mu bashi haka. Akwai abubuwan malamai sun yi da huɗubobi da rubuce-rubuce da dama. In kai bincike akan wannan zaka samu abubuwa da dama da in shi kawai za mu tattauna ya ishe mu darussan wajen kwana 10. To amma tunda ba wannan ne asalin abin da muke cikinsa ba, na ga sai mu ƙyale shi, mu koma cikin asalin littafi mu ga abin da za mu samu daga cikin wato Ighathatul Lahfan. Babi na biyar, a Malam Ibn Qayyim yake cewa albabul khamis, babi na biyar, fi anna hayatal qalbi wa sihhatahu, da yake magana akan cewa rayuwar zuciya wa sihhatahu da lafiyar zuciyar, la tahsulu illa an yakuna mudrikan lil haqqi muridan lahu mu'thiran lahu ala ghairihi. Wannan babin babba ne. Zuciyar mutum ba za ta samu rai ba, ka zama rayayye kana da zuciya mai rai, ka zama kuma kana da zuciya lafiyayya. Wannan abubuwan biyu ba za su samu ba sai idan wannan zuciyar ta zama mai riska ce ga gaskiya, ta riski gaskiya, ta san gaskiya, ta karɓe ta, ta yi imani da gaskiya, ta yadda da ita, ta natsu da ita, tana da kwanciyar hankali tsakaninta da gaskiya, ita wannan zuciyar. Muridan lahu, kuma tana nufin gaskiyar. Sanin gaskiya daban, nufin gaskiya daban. Abinda zai zo mana bayani a nan, zan dan mana bayani a dunkule kafin mu shiga cikinsa.
Abin da ke so ya faɗa mana shine, kamar ya gaya mana dole ne mutum ba zai ci nasara ba sai ya san gaskiya, ya karɓe ta a matsayin gaskiya, ya yadda da ita, ita ce gaskiya, sannan kuma ba kawai yardar ba, ya nufe ta duk inda take je nemo ta. Shine wannan muridan ɗin, ba kawai ana nufin so ba, ana nufin iradar zuciya ta tashi ta tafi neman gaskiyar, kar ta zauna kawai. In kuma ta same ta, ta yadda da ita, ta karɓe ta, sannan kuma ta yi aiki da ita. To waɗannan abubuwan guda biyu, ma'ana da yadda da gaskiya da aiki da gaskiya, shine rayuwar zuciya, shine kuma lafiyar zuciya. Duk zuciyar da bata san gaskiya ba, to tana cikin matsala. Duk zuciyar da bata neman gaskiya, haka kawai ta zauna, to ita ma tana cikin matsala. Zuciya lafiyayya, zuciya mai rai, ita ce wadda take ta san gaskiya, tana neman gaskiyar, kuma tana aiki da gaskiya, kuma tana fifita gaskiya sama da kowane abu. Gaskiyar ta fi mata duk abin da ba gaskiya ba, ko a hannun waye. Duk girman mutum, duk darajarsa a wurinka, in yana tare da gaskiya to kana tare da shi, baya tare da gaskiya to baka tare da shi. Da haka asalin kana son ka samu alaƙa da Allah mai kyau, zuciyarka ta zama lafiya lau, to ka zama kana neman gaskiya, kana son gaskiya. An fahimci wannan misali? Yawwa. A taƙaice abin da ke so ya nuna mana shine, in mun lura daga cikin ayoyin Alƙur'ani, kullum Allah yana haɗa mu da abubuwa biyu: al-iman wal amalu salih. Al-imanu shine al-ilmu bil haqqi, al-amalu salih kuma shine iradatul haqqi wa itharul haqqi ala ghairil haqqi. Abin da zai kawo mana kenan daga cikin nasosi da za su nuna mana waɗannan abubuwa. An fahimci abin? To sai malam yake cewa lamma kana fil qalbi quwwatani, yayin da a cikin zuciya akwai wani ƙarfi guda biyu. Zuciya tana da wani ƙarfi nau'i biyu, a riƙe shi. Quwwatul ilmi wat tamyizi, wannan ɗaya ne. Ƙarfin ilimi da tantancewa da fayyacewa da bambancewa. Ka san abu, ka iya bambance shi daga abin da ba shi ba. Idan mutum yana da ilimi, to cikin sauƙi zai bambance abin da yake daidai da abin da ba daidai ba, aiko? Yawwa. Idan ku ba ilimi, to ba zai iya tantancewa ba, za a iya kawo masa ƙarya a ƙudundunota da siffa da kaya da ado, sai ya ɗauke ta gaskiya ce, alhali kuwa ƙarya ce. An fahimci wannan? Sannan kuma yana tare da gaskiya, zai iya barinta saboda jahilcinsa, za a iya yaudararsa ya bar wannan gaskiyar ya koma abin da ke ƙarya. Don haka dole ne ya zama kana da ilimi, ilimi kuma tare da ƙarfi na ilimin da tamyizi da za ka iya bambancewa tsakanin abin da ke gaskiya da abin da ba gaskiya ba. Abu na ɗaya kenan. Na biyu ce wa quwwatul iradati wal hubbi, da kuma ƙarfin nufi da so. Kana nufin abu, kana son ka riske shi, ka same shi. To duk lokacin da aka samu wannan, kana kamaluhu wa salahuhu, to kammalar ɗan adam ko ita zuciya, kammalarta da kuma gyaruwarta, a ce ta zama tagari, to yana kasancewa bisti'malihi hataini alquwwataini, idan mutum ya yi amfani da wannan ƙarfin guda biyu. Kowa fa yana da wannan ƙarfin a zuciyarsa, ya yi amfani da shi, zaka ga ya samu nasara. Ƙarfin ilimi, zaka iya zuwa ka nemi ilimi. Ƙarfin irada da hubbi, shi ma in ka samu ilimin nan, to ka jajirce, ka dage, ka ga kayi aiki da shi. Wannan abun ɗan adam duk zai iya shi. To da wannan abubuwan ne za ka samu zuciyarka za ta samu kamala, za ta samu kuma gyaruwa. Ka yi amfani bisti imali hataini alquwwataini fi ma yanfa'uhu, ka yi amfani da su ko ka yi aiki da su cikin abin da zai amfane ka. Wa yu'udu bi salahihi wa sa'adati, kuma cikin abin da zai komo maka da gyaruwa da kuma samun cin nasara da biyan bukatarka da zamanka dan aljanna da farin ciki da sauransu, wanda dai shine ma'anonin sa'ada. Fa kamaluhu bisti'mali quwwatil ilmi, bisti'mali quwwatil ilmi fi idraki al-haqqi wa ma'rifatihi. Menene kamala dangane da in kai amfani da kuwar iliminka, ƙarfinka na ilimi? Kowa na da ƙarfin ilimi. Masu ilimin sanin halittar ɗan adam suna faɗin cewa ƙwaƙwalwar ɗan adam yadda Allah maɗauki ya yi ta, Duk abin da zaka tara na kwamfutocin duniya ba za su iya abin da kwakwalwar ɗan adam za ta yi ba. Da haka ƙarfin kana da shi. Kaga kwamfuta kana dannawa tana fito ma da abu, to kwakwalwarka duk za ta iya wannan. Abin da yake buƙata training da tsayawa da cusa ilimin, a cusa mata ilimin kuma a tarbiyyantar da ita, zaka ga ka saba, zaka iya tuno abubuwa da yawa. Yanzu da Allah ya so, akwai abubuwa da yawa da muka yi a baya, a shekarun baya can, kowa a cikin nan zai iya tuno wani abu. Daga ina kake tunowa? Wannan kwakwalwar ce. Aikin kwakwalwar ne zai sa ka tuno waɗannan abubuwa. Jaka-jaka ce a cikin kwakwalwar. Akwai ma'ajiyar tsohon ilimi da ɗaɗɗe, akwai ma'ajiyar ayyukan gaɓuɓɓan jiki, akwai ma'ajiyar abubuwa da dama na tunani mai kyau da natsuwa, akwai ma'ajiyar gani, akwai ma'ajiyar bambancewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Duk ƙwaƙwalwa ta ita take wannan aiki. Ɗanɗano wannan da zaka ɗanɗana a harshenka, ka bambance tsakanin tsami da bauri da ɗaci, duka da ƙwaƙwalwa ake samun wannan abu. Akwai ɓangare na ƙwaƙwalwa da shi zai maka aiki akan tantance wannan kaza ne ka bashi sunansa, wannan kaza ne ka bashi sunansa. Haka abun ya fi ƙarfin kwamfuta. Kuma don haka idan mutum, kada mutum ya riƙa rena kansa ya ce a ilimin ai na wasu ne ban da shi. Duk shekarunka za ka iya dawa mai ilimi, duk tsufanka. Na taɓa ku labarin wani dattijo a Madina ko shekararsa 70, ya ji wa'azin haddar Alƙur'ani, ya ce shi ko zai iya haddace Ƙur'ani? Aka ce masa eh. Da ya ce ya fi dare, aka ce za ka iya. Ya mai da hankali kuma ya yi, a shekara 4 ya haddace Alƙur'ani, shekararsa 70. Kai ka zauna yanzu kana shekara 40 da wani abu, 50 da kaɗan, daga an magana a yanzu wallahi mun tsufa, sai ka miƙe ƙafa. Ba haka ba ne. Ƙwaƙwalwarka tana nan za ta iya aiki. Abinda take so shine ka aikata ta, za ta baka sakamako. To idan ka yi amfani da wannan quwwatul ilmin, abinda zaka samu shine idrakul haqqi wa ma'rifati. Zaka riski gaskiya, ka san gaskiya. Mutum nawa ne suna zaune haka kawai ba ruwansu da gaskiya yake ko ba gaskiya ba, shi ba ruwansa, shi dai ya tashi abinda ake yi a gari yayi, bai damu ya binciki menene gaskiya ba. Ran kiyama ko Allah zai maka hukunci ne akan waɗannan abubuwan na gaskiyar, ka sani ka yi aiki da shi ko baka sani ba. In ka bi abin da mutane suke yi, yadda suka halaka haka zaka halaka. A duniya kana gani bala'i ka shiga na duniya ba ruwansu da kai, ko ba haka ba ne? Yanzu a rayuwar da muke ciki, a talaucin da ake yanzu, kowa ba ta kansa yake yi ba. Wane ne yanzu kafin ya tuno ƴaƴansa da matansa zai tuno ka, sai ya zo ya tambaye ka me kake, ya taimaka maka? Galibi kowa ta kansa yake. To kuma ga abin lahira, a lahira kowa ta kansa yake yi. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Wannan ranar malamai sun ce me ma'anar wannan, me yasa aka faɗi wannan kalmar? Saboda kowa gudu yake a ɗora masa nauyi. Kowa yana gudun babansa ya ƙaro masa zunubai, ya tuno masa cewa aiko akwai wani haƙƙin na ce maka kai kaza wata ran ba kai ba. Shine dalilin gudun ɗan, ba wani abu ba ne. Hakanan kuma ɗan uban shi ma ya gudu saboda kar ɗan ya ce kai ne baka yi ban tarbiya ba, kai ne baka yi kaza ba, dan kada ya ƙara tuno masa abin da ya masa na laifi a duniya. Shine dalilin gudun, sai kowa ya kama gabansa. Don haka wannan ranar da kowa yake ta kansa, kai kaɗai za ka tsaya ka tuno ta, ka nemi gaskiya, ka yi aiki da gaskiya, kar ka bari kana tsoron mutane. Duk abin da ke shine gaskiya, ka bi Ƙur'ani, ka bi sunna, to a nan kake. Kar ka damu da mai mutane za su ce, za a zage ka, za a yi waye, za a ce ma ɗan kaza da ɗan kaza, duk rabu da wannan. Za ka zo ka mutu. In ka mutu ka yi daidai kanka, ba ka yi daidai ba a ranar za ka yi nadama. Kuma babu wanda daga cikin waɗannan da kake tsoron su zage kan, ba wanda zai zo ya kare ka a ran lahira. Haka ne ko ba haka ba? Haka ka zama mai hankali. Sannan sai wa tamyizi bainahu wa bainal batili, da kuma tantancewa da bambancewa tsakanin gaskiya da ƙarya, shine babban abin da zaka samu idan ka yi isti'malin quwwatul ilmi. To Allah zai baka damar ka san gaskiya, sannan kuma ka bambance ta tsakaninta da ƙarya. Wasti'mal quwwatul iradati wal mahabba, shi kuma amfani da ƙarfi shine kuwa na biyu ko na irada da mahabba, zai taimaka maka fi talabil haqqi. Ka gani, neman gaskiyar. Yawwa, akwai sanin gaskiya, akwai kuma neman gaskiya. Kada ka bari ka zauna baka neman gaskiya, ka ce ai abin ne kowa nasa yake yi, ai rabe-raben kan ne yayi yawa, mu wani mai zaman mu ba ruwan mu, mu ba yan kaza ba ne, ba yan kaza ba ne. Ran kiyama ba wannan za a faɗa ba. Ko ba ɗan kaza ba ne kai, ka zama Dan bin Qur'ani, dan bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma kowa akan wannan, ita ce gaskiyar kowa. Yawwa, in kana kan bin Qur'ani da bin hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shikenan kai dan gaskiya ne. Allah dora mu akan gaskiya. Wa mahabbatihi, neman gaskiya da san gaskiya, wa itharihi alal batil, da fifita gaskiyar akan ƙarya. Mutum nawa ne zai ga gaskiyar ta bayyana gare shi, ga ƙarya kuma a wani gefen, zuciyarsa ba ta da ƙarfin da za ta fifita gaskiyar nan akan ƙarya, saboda in yi haka yana ga zai saɓawa ne, zai saɓa mawa ne, za a zage shi, za a yi masa kaza, za a yi masa kaza. Don haka ya gwammaci ya zauna cikin mutane suna yaba masa, duk da ma yaban na munafinci ne, alhali kuma shi baya tare da Allah. Haka babban abin da za ka samu nasara shine ka nemi gaskiya kuma ka fifita ta akan ƙarya. Kowane ne yake kan ƙarya, to ka fifita gaskiya a kansa. Duk ɗan adam akwai haƙƙi da yake kanka nasa, to ka bashi haƙƙinsa. Amma in aka zo zancen gaskiya, wa za a bautawa? Allah za a bautawa. Shi kuma ya ce ba za a bautawa Allah ba, wani za a bautawa. To kowane ne shi, ka fifita bautar Allah da tauhidi a kansa, ka bi wancan gaskiyar ko da baya so, za ku saba da shi. Kar ka ci masa mutunci, kar ka wulaƙanta shi, kuma ka bashi haƙƙinsa. Amma kar ka bi shi idan ba akan gaskiya yake ba. Gaskiyar nan ita ce sama da komai, kuma ita ce tafi komai a wurinka. In kai haka, to ka yi amfani da ƙuwarka guda biyu ta mene? Al'ilmi wa tamyiz da kuma al'iradati wal mahabbati. To sai ce faman lam ya'rif al-haqqa fa huwa dallun. To ga sunansa, duk wanda bai san gaskiya ba sunansa batacce, ya bata. Wa man arafahu, wanda kuma ya san gaskiyar, wa athara ghayrahu alaihi, amma ya fifita wani abin daban ba gaskiyar ba akan gaskiya, fa huwa maghdubun alaihi, to shi kuma Allah ya fushi da shi. Ya zaka zauna Allah ya fushi da kai? Ka fita daga fushin Allah, ka san gaskiya kuma ka neme ta kai aiki da ita. Wa man arafahu wattaba'ahu, wanda ya san gaskiya kuma ya bi gaskiya, fa huwa mun'amun alaihi, to wannan shine za a yi masa ni'ima. Allah zai masa ni'ima. Muna roƙon Allah ya mana ni'ima. وقد أمرنا الله سبحانه أن نسأله في صلاتنا أن يهدينا صراط الذين أنعم عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah Maɗaukaki ko ya umarce mu a cikin Alƙur'ani cewa mu roƙe shi a sallar mu cewa ya shiryar da mu siratal ladina an'ama alaihim, hanyar waɗanda ya yi ni'ima a kansu, ghairil maghdubi alaihim wala dallin, banda waɗanda ya fushi a kansu, banda batattu. Kun ga mutum uku ne ko? Dawa dawa, da wanda aka yi fushi da shi, da batacce, da kuma wanda aka yi wa ni'ima. Siratal ladina an'amta alaihim, to a nan ya kamata ka zama hanyar waɗanda Allah ya yi musu ni'ima. Suwaye? Waɗanda suka san gaskiya suka yi aiki da gaskiya. Ghairil maghdubi, banda waɗanda aka yi, ghairil maghdubi alaihim, banda waɗanda aka yi fushi a kansu, Allah ya fushi da su. Suwaye? Su ne waɗanda araful haqqa wa lam yattabi'uhu, sun san gaskiya ba su bi gaskiyar ba, ba su yi aiki da gaskiyar ba. Wala dallin, banda batattu. Batattu kuma su ne waɗanda ba su san gaskiyar ba, ballantana su bi ta. Amma ji abu? Yawwa. To wannan shine abin da Allah madauki ya umarce mu a cikin Alkur'ani a suratul Fatiha, kuma kullum a kowace sallah, kowace raka'a muna karantawa, sawa'un a sirrance ko a bayyane, kullum sai ka faɗi wannan. Wannan yana daga cikin abin da malamai suke ambatawa cewa kada mutum ya samu gururi. Menene gururi? Ruɗuwa. Kar ka ruɗu cewa kai ka riga ka hau tudun mun tsira, ba za ka ɓata ba. Allah baya son alfahari, ka riƙa cewa mu ne shiryayyu. Allah baya son haka. Shiryar a ganta a aikinka. Idan kana ruɗuwa da irin wannan zancen, Allah zai iya jarrabar ka. Shi yasa da ba dan ana buƙatar wannan ba, da ba a umarce mu kullum mu riƙa karanta wannan ba, ko ba haka ba ne? Ihdinas siratal mustaqim. Da mutum zai ce ai shi ya gama shiriya, baya buƙatar shiriya, da ba buƙatar ya ta karanta wannan. To gashi ko Allah madauki ya umarce mu kullum mu karanta.
Ya Allah shiryar da mu, ya Allah shiryar da mu. To muna roƙon Allah ya shiryar da mu. Sannan ya ce wali hadha kana nasara akhassa bid-dalal, shi yasa kiristoci suka keɓanta su ne batattu, sunansu batattu. Li'annahum ummatu jahlin, domin su al'umma ce ta jahilci, ba ilimi tare da su, ba ilimi, ilimi na addini ake zance. Yawwa, ku duba ku gani ci gabansu na duniya kamar da su suke gani bai samu ba sai da suka bar wannan addinin na jahilci, saboda dama ba a gina shi akan ilimi ba, an bar hanya tuntuni. Da aka bar hanya tuntuni sai ya zama cewa a duniyance ma sun zama a baya, da suka rabu da wannan sannan suka ci gaba, suka zama abin da suka zama. To shi yasa suke kiran mutane yanzu kowa ma ya bar addininsa kamar yadda suka bar nasu. Ba su san cewa nasu rashin dacewarsa ne yasa bai taimaka musu ba. Amma addinin musulunci yana tare da kowane zamani, yana tare da kowane irin yanayi. Daka ka tsaya akan gaskiya, Allah maɗauki zai taimake ka duniya kuma da lahira. To za ku ga addinin nasara ba komai a cikinsa dama sai waƙe-waƙe, ko ba kuma a yi tsalle ana girgizawa hallelujah, ba wanda ya san me ake cewa. A wasu ƙasashen kuma kamar namu ba komai sai cusa musu gabar musulmi, cikin abin da ake. Amma ibada kaga samu mutum ya shiga wurin bautar ya fito kuma ya ɗan ji wani ƙarin kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da Ubangiji, wannan ba ka same shi ba. Allah kyauta mana. Wal yahudu akhassa bil ghadabi, su kuma Yahudawa suka keɓanta da me? Da fushi. Fushi, Allah ya fushi da su saboda me? Li'annahum ummatu inadi, su kuma siffarsu su kangararru ne, ba jahilai ba ne. Su sun san gaskiya suka, amma kuma suka kangare wa gaskiyar, suka ƙibi, suka ce an ƙi ɗin. Allah ya ce su yi abu su ce an ƙi, annabinsu ya ce su yi abu su ce an ƙi, malamansu suka yi ta kashewa, annabawa nawa suka kashe, saboda mai ba sa so su bi sai abin da zuciyarsu take so. Yace wa hadhihi al-umma, wannan al'umma kuwa wace ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, humul mun'amu alaihim, su ne wanda Allah ya wato yi musu ni'ima. Wali hadha qala Sufyan ibn Uyaynata, don me yasa Allah madauki ke wa al'umman nan ni'ima? Saboda suna kan gaskiya, suna kuma aiki da gaskiya, sun santa suna aiki da ita. Shi yasa Sufyan ibn Uyaynata rahimahullahu ta'ala yake cewa man fasada min ubbadina, wanda ya lalace a cikin masu bauta a wannan al'ummar tamu, ma'ana mai bauta ne ba mai ilimi ba ne, kamar sufi-sufi, in ya lalace fafihi shabahun minan nasara, to ya yi kama da nasara, domin dama yana bautar Allah ne da jahilci ba da ilimi ba. Wa man fasada min ulama'ina, wanda kuma ya lalace a cikin malamanmu masu ilimi, wanda suke da ilimi amma ba su yi aiki da ilimin ba, su kuma fafihi shabahun min al-yahudi, to su kuma suna da kamanceceniya da Yahudawa. Ba yahude ya sani ba aiki, to malamin da ya sani baya aiki to ya kama da yahude. Jahilin da yake tabautawa Allah da jahilci, bai san sunna ba, bai san me zai ba, bai san daidai ba, kawai abin da ya ga dama yake aikata, amma dai yana ganin shi bautar Allah yake amma cikin jahilci, to shi kuma ya fi kama da Kirista. Allah tsare mu, Allah ya bar mu a al'ummar da aka yi mata ni'ima, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cikin ilimi da bin ilimi da aiki da shi. Yace li'annan nasara abadu bi ghairi ilmi, domin nasara sun yi bauta ne ba tare da ilimi ba, ko suna bauta Allah babu ilimi. Wal yahuda arafu al, su kuma yahudawa sun san gaskiya, wa adalu anhu, suka karkace mata, suka ibinta. Wa fil musnad wa Tirmidhi min hadith Adi ibn Hatim an annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo cikin musnad na Imam Ahmad da kuma littafin Abu Isa at-Tirmidhi wato as-Sunan, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al-yahudu maghdubun alaihim wan nasara dallun. Yahudawa su ne waɗanda Allah ya fushi da su, a nasara kuma su ne batattu. Gashi na ya zo a cikin, ya gaya muku a ƙasa ko musnad na Imam Ahmad da kuma sunan na Tirmidhi, wa rawahu aidan at-Tabarani. Mubi mai wannan bawan Allah ya faɗa akan wannan hadisi. Yana cewa at-Tabarani fil Kabir ko qala at-Tirmidhi hadha hadithun hasanun gharib wa sahahahu Ibn Hibban وابن تيمية كما في المجموع وفي غيره، وابن القيم في بدائع الفوائد، وقال الهيثمي في المجمع أي مجمع الزوائد: رجاله رجال الصحيح غير عباد بن حبيش وهو ثقة وهو في السلسلة الصحيحة. Haka Malam Albani ya inganta shi cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan magana cewa al-yahudu maghdubun alaihim wan nasara dallun. Ashe tafsiri ne kenan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba tafsiri ba ne na son zuciya. وقد جمع سبحانه بين هذين الأصلين في غير موضع من كتابه. Wannan asali guda biyu Allah maɗauki ya haɗa su a wurare da yawa a cikin littafinsa. Wanne ne asali guda biyu? Wannan ƙarfi guda biyu a zuciya, quwwatul ilmi wat tamyiz ɗaya, quwwatul iradati wal hubbi biyu. To waɗannan abubuwan Allah maɗauki ya haɗa su. To in muka zo za mu ga me yake nufi. Allah maɗauki ce qaulihi fa minha, daga cikin waɗannan wurare, qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗauki da yake cewa: wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. A ina zancen yake? A'a, ina na san ai dama Qur'ani mun karanta. A wannan wuri wannan magana ta fito, wannan magana asali guda biyu. Ku duba ku gani kafin mu karanta abin, kar ku kalli abin da Ibn Qayyim ya faɗa. Da kai za a tambaya a ina wannan zancen, ina zaka fito mana da quwwatul ilmi wa quwwatul irada a cikin nan? A falyastajibu li wal yu'minu bi. Wal yu'minu bi shine ilimi, wal yastajibu li shine aiki. An fahimci abin? Shine irada din. To shine gashi ya faɗa yake cewa ina ne ya ce fa jama'a subhanahu bayna listijabati lahu wal imani bihi. Mun gani ya haɗa waɗannan abubuwa biyu, da amsa masa da kuma imani. Amsa masa shine abu na biyu, amma shi aka fara faɗa. Imanin kuma shine abu na farko, wato shine ilimi. Na a nan quwwatul ilmi wat tamyiz take. In kai imani to ka san gaskiya kuma ka iya bambance ta daga ƙarya, haka ne? In kuma kai aiki to ka amsa kira. An fahimci abin? Yawwa, an ce ku yi sallah kun yi, an ce ku yi azumi kun yi, wannan a cikin istijaba yake. Don asalin istijaba da mai ma'anar istijaba? Amsawa, ka amsa abin da aka ce ka yi. Sannan ya ce wa minha, daga cikin waɗannan ayoyi, qauluhu an rasulihi, faɗin sa, wato Allah subhanahu wa ta'ala da yake faɗi dangane da manzansa sallallahu alaihi wasallama, da yake cewa fa ammal ladhina amanu, falladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. فالذين آمنوا، أما وأن سكي إيماني تغاشي قوة العلم والتمييز هو، وعزروه سكا كرففيشي، ونصروه كما سكا تيمكامسا، واتبعوا النور الذي أنزل معه، غا اتباعي، قوة الاتباع كو قوة كيتا إرادة دا محبة. Kun ga abin yana fitowa? Don haka shi yasa in ka fassarar wannan quwwatul ilmi wat tamyizi wa quwwatul iradati wal hubbi shine me? Al iman wal amal salih. Shine abin da yake so duk ya kai mu. Don haka zuciya ba za ta yi kyau ba sai tana da imani, kuma sannan tana aiki da imani. Dole ka hada da imanin zuci da aikin gaɓuɓɓa. Wanda yake tsammanin ilimi da imani kawai ya ishe shi, ba zai bauta Allah ba, zai abin da ya ga dama, zai yi abin da ya ga dama, ko da ga ilimi sannan ya je abin da ya so ya saba ma Allah ya yi bid'a, to wannan bai yi daidai ba. Hakanan kuma wanda zai ce zai yi biyayya amma kuma ba tare da ilimin ba, ba tare da imanin ba, to shi ma bai daidai ba. Dole sai ya haɗa mai imani tare da ilimi. Wannan shine zai sa mutum ya zama a cikin hanyar waɗanda Allah zai musu ni'ima, waɗanda suka san gaskiya suka yi aiki da ita, su ne al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane wani? To wanda suka bi hasken da aka saukar masa, Allah ce ula'ika humul muflihun, wannan su ne masu samun nasara. Me ma'anan falahi? Wanda suka halarci tafsiri bana, alfalahu me ma'anarsa? Mun yi shi a nan har mun nanata. Me sa ya fassara mana falahi? Kuma manta? Bin na? Wa ke magana? Bin abinda Shine daidai kuma zai amfane ka duniya da lahira, sannan kuma ka tsira daga abin da zai cuce ka duniya da lahira. Wannan shi ake nufi da falahi. In ka ji mutum ya samu, don haka ba nasara a duniya kaɗai ita ce falahi ba, ba kuma a nasara a wasu abubuwa da na nan zamanin duniya a rayuwarka ta duniya shine falahi ba, sai ka haɗa rayuwar duniya da ta lahira ka ci nasara shine ka samu falahi. Allah taimake mu. A sannan sai yake cewa wa qala ta'ala, Allah madauki yana cewa har yanzu alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah. Gani? Shi ma ina zancen yake? Yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah shine aiki. Ko? Kun fahimci wannan wurin? Yawwa. To sai ila qawlihi, har inda ya ce humul muflihun, har inda ya ce humul muflihun, duk waɗannan siffofi ne ai na waɗannan almuttaqun din. Yawwa. Wa qala Allah ta'ala fi wasati surati, a can tsakiyar suran nan ta al-Baqara, Allah madauki kuma ya ce ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة. Wannan shi ma ya kawo wannan da imani da waɗannan abubuwan ayyuka. Imanin da me? Imani billahi wal yawmil akhir ko wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. Ya haɗa mana waɗannan abubuwan wanda su ne rukunan imani, imani da rukunan imani. To wannan shine al-ilmu wat tamyiz. Mun gane? Yawwa. Sannan sai ce wa atal mala, to nan kuma ayyuka ne. Ya ba da dukiya ala hubbihi, tare da sonsa, tare da yana son dukiyar, ya ba wa suwa zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabili was sa'ilin wa fir riqabi wa aqama as-salah. Wannan atafi ne akan wa atal mala, domin wa atal mala waɗancan sauran abubuwan da aka faɗa waɗanda aka bai dukiyar ne. Bayan ba da dukiya sannan wa aqama as-salah, ya tsaye da sallah, wa ata zakka, ya ba da zakka. An fahimci abu? Da haka ashe dai da imanin nan da aiki na ƙwarai, a nan da ake samun zuciya ta yi kyau. Ila akhiril ayati, har zuwa ƙarshen ayan nan ta 177 a suratul Baqara. Wa qala ta'ala wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Kun ga wannan shi ko ya fito abun kuru-kuru. Yawa, Allah ya rantse da zamani, lalle dan adam, lalle mutum yana cikin hasara da tabewa, sai wa? Sai waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai. Daga cikin aiki na ƙwaran kuma gashi suke yin juna wasiya da bin gaskiya, suke ma juna wasiya da kuma haƙuri. Da haka dai idan kana son cin nasara, zuciyarka ta yi kyau, tunda dama muna makarantar gyaran zuciya ne a wannan littafin ko, to yadda zuciyarka za ta kyau shine ka yi ilimi, ka yi imani, ka san gaskiya, ka yi aiki da gaskiya. Insha Allah, Allah maɗauki zai tabbatar da kai akan hanya. Sai mu tsaya anan saboda lokaci da ya tafi. Insha Allah ta'ala darasinmu na gaba sai mu tashi akan faƙarar da za ta biyo wannan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cikin salihan bayinsa. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Allah ƙara mana ƙarfin imani da ƙarfin ilimi da ƙarfin sanin gaskiya da ƙarfin bambance gaskiya daga ƙarya. Allah kuma ya ba mu ƙarfin ikon bin gaskiyar da santa da fifita ta da yarda da ita da fifita ta akan abin da ke shine ƙarya. Allah tabbatar da mu a hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.